Manazarta da masu fashin baki a tarayyar Najeriya sun daɗe suna zargin cewar ƙananan ma'aikata na fuskantar ƙalubale irin na kashin dankali a ma'aikatu, wanda har yanzu wannan matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wanda ko a baya-bayan nan sai da wata dattijuwa mai aikin kwashe shara a jihar Kano ta fashe da kuka kan halin ko in kula da aka yi da biyan su haƙoƙinsu na wasu watanni da dama. Sai dai a cewar gwamnan jihar Kano, wannan baya daga cikin aika-aikar da hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB ta yi a ƙarƙashin shugabancinsa.
Akwai ma'aikata waɗanda suke temporary, 'yan casual, wanda na samu labari ba sa samun kuɗaɗensu. Wannan ba shi da nasaba da irin ƙoƙari da yake yi. Labarin da muke samu shine gwamnatin baya ita ce ba ta biya irin waɗannan rukunin mutane ba, amma waɗanda aka ɗauka wannan gwamnati an biya su haƙƙinsu. Amma duk da haka, saboda waɗannan bayin Allah da suka yi aikin, mu mun tabbatar mutane ne na gari, kuma ko ba komi an dai ɗauke su aiki sun yi aikin. Saboda haka ina kira ga ma'aikatar tsaftace muhalli da kuma hukumar REMASAB da a kawo mana comprehensive, wato list na waɗannan bayin Allah domin mu biya su haƙƙinsu.
Wannan dai na daga cikin ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar Kano ke yi na tsabtace jihar ta hanyar samar da sabbin babura da motocin kwashe shara na zamani.
A wannan guri babu mota, mota ɗaya muka samu a gurin. Amma yanzu Allah da ikonsa mun gyara mota 29, mun gyara tantan guda huɗu, mun gyara skid loader guda biyar out of six, mun kuma gyara babura tricycle guda 30, kuna ganin sa bayan mu. Sannan akwai wani motoci guda huɗu ne wanda ake kira masu share hanya guda huɗu. A cikin hudun mun gyara guda biyu, yanzu gashi gwamna ya gansu da idanunsa. Sannan abu na uku shine wato an ma ɗauki ma'aikata kamar da ke gwamna yana faɗa, kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin cewa lalle ma'aikatan da aka ɗauka sun ci gaba da aikinsu kamar yadda mai girma gwamna.
Shugaban hukumar kwashe shara na jihar Kano kenan, inda ya yi alkawarin fara gudanar da ayyukan tsabtace jihar da baburan nan take.